نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana ayyukanmu a cikin mizanin kyawawan ayyuka ranar alkiyama. Sannan bayan haka, kamar yadda muka saba karanta wannan littafi na Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi, muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shiga barta malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya, wanda karatun yana gudana ne a wannan masallaci wanda aka fi saninta da Masjid Adam, wanda take ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan babban birni ta lafiyar kwatan jihar Nasarawa. A satin da ya gabata mun ƙara shababi na 273. Insha Allah za mu tashi babi na 274. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mala ya ce babu nayi an izhari shamatati bil muslim. Babin da malam zai karantar da mu hanin mutum ya bayyana ƙiyayyansa na aibata ɗan uwansa musulmi. Mutum yana aikata wani laifi, ka aibata shi da wannan laifin da yake aikatawa a matsayinsa na ɗan uwanka musulmi, haramun ne a musulunci. Mala ya ce ƙala Allah ta'ala innamal mu'minuna ikhwa. Allah subhanahu wata'ala ya ce iyaka muminai ‘yan uwan juna ne, mai imani ɗan uwan mai imani ne, wanda mun karanta hadisan baya, manzo Allah sallallahu alaihi ce ba zai zalunce shi ba, la yazlimuhu wa la yahzuluhu wa la yaslimuhu, ba zai zalunce shi ba, ba zai miƙa shi a zalunce shi ba. In dai mutum a matsayinsa na musulmi ɗan uwanka, to yana da wani alfarma wanda musulunci yana buƙatar ka kiyaye mishi. Ko ma wanda ba musulmin shi, ko wanda ba musulmin ba ne, shi ma ana buƙatar kar ka cutar da shi, amma na musulmi ɗan uwanka ya fi mafi girman alfarma. Saɓanin a yau, yana mafi a yau mu damu ga yadda abubuwa suke gudana tsakaninmu. Da ga wani yana Allah Allah ya ga kayi kuskure, yana son ya ga kayi kuskure ya yada, musamman zamanin social media. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Manzo Allah ya ce duk wanda yake bin al'auran junan ɗan uwan shi, yana bibiyansa domin ya iya gane kuskurensa ya yada, to Allah subhanahu wataala zai kunyata shi ko a farfacin gidan shi. Don haka mi iya bakin ƙoƙari kiyaye wannan alfarma din. Mala ya ce wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishata fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Allah subhanahu wataala ya ce wa'inda suke son su yada mummunan aiki ko mummunan ɗabi'a A cikin waɗanda suka yi imani, Allah subhanahu wataala ce lahum azabun alim, suna da azaba matsananciya fi duniya wal akhirah, a rayuwarsu ta duniya da rayuwarsu da lahira. Rayuwar duniya shine in ƙazafi suka yi, in wanda suka yi masa ƙazafin ya kai ƙara wajen gwamnatin musulunci, wajen hukuma ta musulunci, in ya masa ƙazafin zina ne, to akwai hukunci da za a yi na ƙazafi. In ya jefe shi da wani mummunan magana ne wanda bai da haddi, to alƙali zai yi masa tahziri, gargaɗi. In kun bai yabe masa ba, ranar tashin alƙiyama to da a ɗiba a cikin kyawawan ayyukansa. Mun karanta hadisan baya, manzo Allah ya tambaye sahabbai, waye wanda aka yi gwanjan kayansa? Ko kun san wanda aka yi gwanjan kayansa? Sahabbai suka ce wanda bai da naira, bai da silai. Manzo Allah ya ce wanda zai zo ranar alkiyama ya zo da sallah mai kyau, ya zo da azumi mai kyau, ya yi ayyuka na alkhairi, amma ya ci naman wane, ya zalunci wane, ya zubar da jinin wane. Manzo Allah ce sai a ringa ɗiba ana biyan wanda ya musu. In ayyukansa ya ƙare bai gama biyan su ba, sai a ringa ɗiban munanan ayyukansa ana loda masa. In ya gama biya, manzo Allah ce sai a kora shi wuta. Ga wannan shine wanda aka yi gwanjan kayan shi. Kuma da damun mu yau da ga irin wayannan abubuwa ya shiga cikin mu. Da ga mutane ne zai yi wahala musulmi su haɗu mutane uku su kai awa ɗaya suna tattauna ba su yi maganan wani ba. Kai ba ma ya tsaya akan ƴan uwansu musulmai ba maza ba, a'a, ya kai har kan ma mata masu aure. Wanda mun buga irin wa'annan misalan da yawa. Wani malami ya ce ya zo wucewa da zai wuce wani majalisa, sai wata ba ta zo wucewa, kawai sai ya ji a majalisan wani yana cewa wannan matan wane ne? Ce ai matan wance ne, matan wane ne? Sai ya ce mai aiwa kamar agwagwa. Kaga abin ya tsallake kan ma maza ya koma har mata. Kuma wannan kalman da ya faɗa ɗin, in ba ta yafe mishi ba, ranar tashi alƙiyama ba a cikin sallarsa za a biya, a cikin azuminsa da ya za a biya. In ba Allah ya kiyaye ba, irin wa'annan ayyukan sai ka ga kai kana tunanin kayi sallah mai kyau, eh kayi mai kyau, amma ranar tashi alƙiyama sai a rinka biyan mutanen da kai da su, markan ba su yafe maka ba. Don haka bi iya bakin ƙoƙari wajen kiyaye hacunanmu. Wayannan ayoyi na suratul Nur fa sun sauka ne akan ƙazafin da aka yi wa Ummul Mu'minin Aisha, Allah shi ƙara mata yadda. Allah ya koro ayoyin da Allah ya barrantar da ita. Wa'inda suka yada mummunan abin, Allah ya suna azaba mai tsanani a duniya da lahira, saboda sun yada mummunan abu tsakanin muminai. Suka dawo rayuwar mu a yau, mutum da ya ga wani ya ce masa shege, mutum da ya ga wani ya ce masa ɓarawo, mutum da ya ga wani kawai da sabon mota ya ce mashi ai na ganin ya ɗibi kuɗin wani ne. Mai ruwanka? Mai ruwanka? In ya ɗibi wani ne tsakaninsa da Allah, in halaliyarsa ne wannan ya rage mishi, in ba halaliyarsa ba ne ma ya rage mishi. To kai me naka na yi da shi? Da ka gan shi akan sabin abin hawa ka ce kai, shi ma ba ya shiga layinsu ba ne, me damuwanka? Manzo Allah ce zannubil mu'minina khaira, ku rinka zaton alkhairi wa mu'minai. Kar ka zama kai kullum kana mummunan zato wa ƴan uwanka musulmi. Wanda yakan ɓata alaƙa tsakanin mai imani da ɗan uwansa mai imani, kuma yakan ɓata alaƙar tsakaninsa da mahaliccinsa Allah subhanahu wataala, domin Allah ya hana. Sai hadisi na farko a cikin babin.
Wannan shine hadisi na 1577. Wa an Wathilata bin Ashqa radiyallahu ta'ala anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزيل الشماتة لأخيك فيرحمه الله ويبتليك. رواه الترمذي وقال حديث حسن. An karɓo hadisi daga gurin Wathilata bin Asqa, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka bayyana aibata ɗan uwanka wa mutane su iya gane cewa kana aibata saboda wani laifin da yake aikatawa. Manzo Allah ya ce in Allah ga dama sai ya yafe mishi, kai kuma Allah ya jarabce ka. Kana ganin yana aikata wani mummunan aiki, a matsayinsa na ɗan uwanka musulmi mashi addu'a, Allah ya shirye shi. In ba za ka yi masa addu'a ba, ja bakinka ka yi shiru, kar ka aibata shi. In Allah ya ga dama sai Allah subhanahu wata'ala Allah karɓi tubansa, kai kuma Allah ya jarabce ka. Da dama ka ya faru. Akwai wanda na sani a shekarun baya, kai aboci ma ana ce masa alƙa'ida. Akwai abubuwa da yake wanda kai in ya gaba ka ɗabbaƙanta wayannan abubuwa ɗin, shi yana ganin kai ɗin nan kaman kawai wani shiririta da ma cikin al'ummar musulmi. Amma wallahi ba je ko ina ba sai kama shaye-shaye. Wannan abubuwan da yake tamassuki na addini da shi Allah ya jarabce shi ya bari. Sai sa a matsayinka da wanda kana ganin ka tsayu akan sunna, to ka roki Allah ya tabbatar da kai har zuwa mutuwa. Kar ka zama kana aibata mutane, ka ga wani ka cewa dan bidiyan banza. A'a, bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Ku rinka faɗa wa mutane maganganun da ya dace, kar ku rinka kore mutane. Don ka ce ma wani, ka kama sunansa ka ce wani ɗan bidi'a, wani zaƙi ka ji? A'a, kai ka zama in aiki ne aikata na bidi'a, ka ce abu kaza bidi'a ne, masu aikatawa su nisanta. Amma ka kama sunan mutum ka ce wani ɗan bidi'a ne, a kai ba alƙali ba ne, kai mai wa'azi ne. Alƙali ne yake iya hukunci, amma kai naka kira ne. Kuma Allah subhanahu wataala ya faɗi udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Kai kira zuwa ga hanyar Allah da hikima irin yadda manzon Allah ya kira. Shine hikima din, ba wai da dabaran ka ba, a'a, irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira. Mu duba mu ga sabon manzon Allah ba za su tafi Hunain ne. Wasu a cikin suna sabin musulunta, sai suka ga kafirai suna da wani bishiya na magariya wanda suna rataye makaminsu a cikin wannan bishiya. In sun rataya suna cin nasara in suka je yaƙi da wannan makamin. Sai sabon manzo Allah su suna sabon musulunta, wasu a cikinsu suka ce wa manzo Allah su ma ya sa musu irin wannan kwatankwacin irin wannan bishiya mai rassanta na albarka. Sai da manzon Allah ma ya kabbara ce Allahu akbar innaha sunan. Manzo Allah ce yanzu kuna son ku bi hanyar waɗanda suka gabace ku kame da Banu Isra'il suka faɗi ma Annabi Musa suka ce iji Allah na ilahan kama lahum aliha. Amma me Annabi Musa ya ce? Innakum qaumun tajhalun. Ku mutane ne marasa ilimi. Ashe ba daga mutum ya aikata laifi da ka kama sunansa ka ce wane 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 ba. A'a, takan yi laifi ya aikata amma bai san laifi ba ne sai an karantar da shi. Ko ba samun haka? Ga wani ya zo masallacin manzo Allah ya yi bawali, sabai sun tashi da su far mishi, sai manzo Allah ya ce ku bar shi. Bayan da ya gama bawalin ya gama fitsarin, manzo Allah ya ce masabai ku ɗebo ruwa ku zo ku zuba. Aka ɗebo ruwa doro guda aka zuba, sai manzon Allah ya kira shi Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, baka san muna sallah a gurin ba ne? Ce ya Rasulullah, ban sani ba, na yi tunanin a gaban nan kawai kuke sallah, bayan an bar shi da wajen bawali ne. Sai ya ce wa manzon Allah ya roƙa masa Allah ya gafarta mishi. Sai ya ce yana roƙon Allah ya gafarta mishi. Sai Allah subhanahu wataala ya gafarta mishi, manzo Allah karɓi uzurin saboda bai sani ba. To ba ko ina ake yin zafi ba, akwai wanda bai sani ba. Kuma da dama da samu wani ya zo ya samu manzo Allah ce, ya Rasulullahi, izini bi zina, ya manzo Allah, na son ka ban dama in je in yi zina. Mu duba mu ga mutum ya faɗi mummunan magana irin wannan wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mummunan magana ne, amma saboda bai sani ba, sai manzon Allah ya sa aka kira shi, ya zo ya ce, mene kace? Ya Rasulullah, izini bi zina, ya manzo Allah, kamun izini in yi zina. Mu duba mu ga wannan mummunan magana, ba manzon Allah ba, ko sai na Bakar bai kamata a faɗi ba. Kai ba sai na Bakar ba, ko ma babban malamin da ma bai yi zamanin sabai ko tabai ba, bai kamata a faɗi ba. Amma sai manzon Allah ya ce masa, yanzu wannan abin da kake so ka je ka yi, da ka so a yi da mahaifiyanka? Sai ce, kai kai kai, a ya Rasulullah. Kana son a yi da kanwanka? Ya ce, a ya manzon Allah. Kana son a yi da yar uwanka? Ya ce, ya Rasulullah, ba ni so. Sai manzon Allah ce, to wanda da ka yi din na ba ɗayan cikin ukun da na lissafa maka ne, ko mahaifiyar wani ne, in ba ta aihu ba za ta haifi wani nan gaba, ko kuma ƙanwan wani ne, ko ƴar uwan wani ne. Manzo Allah bai ce masa komai ba, sai ya ce, ya Rasulullah, Allah shi gafarta min da ni da kai. Kun ga ya sake wani abu kuma daban. Sai manzon Allah ya ce, ai gafaran Allah zai yalwaci masallacin nan duka da dukkan duniya gaba ɗaya. Sai ce, ya Rasulullah, Allah ya gafarta mana baki ɗaya. To mun duba mun ga damu ga salon wa'azi irin na manzon Allah. Da yawa a irin kwatankwacin irin wannan mutum da ya zo ya aikata abin da bai dace ba, daga manzon Allah ya karanta da shi, ya iya gane cewa abin da ya aikata din ba daidai ba. Ga Sayyidina Umar, ko kun manta? Sayyidina Umar bai musulunta ba, ƙanwansa yana da ƙanwa Fatima, ta musulunta, a lokacin bai musulunta ba. Sai ya samu labarin ta musulunta, suna gidan Arqam bin Abin Arqam, manzon Allah yana karanta da su Alkur'ani tun a Makka. Sai kawai ya ɗauki takwabi akan cewa yau ya je ya yi abin da bai dace ba. Kawai yana zuwa sai kwankwasa ƙoba. Wanda yake tsaya bakin ƙoba sai ya zo ya faɗa mu manzo Allah ce, Umar ne fa. Sai Hamza a lokacin ya musulunta, shi ma jarumi ne. Sai je same shi ya ce, me ya kawo ka? Sai ce, na ji yar uwana ne ta musulunta, tana nan gidan. Sai Hamza ya zo da shi. Hamza ya zo da shi, sai ya samu manzo Allah yana karantar da Alkur'ani, sai ya tsaya, tun yana riƙe da takobi sai ya ajiye. Shi ma a nan ya musulunta. Ana kiran sallah ko ne ya ce, ya Rasulullah, ba muna kan gaskiya ba ne? Manzo Allah ce, muna kan gaskiya ne Umar. Ya ce, ya Rasulullah, a fito waje a kira. Ga mai kiran sallah, ga Umar da takobi. Duk wanda ya ci kiran sallah a cikin mushikan Qurayshawa ya zo ya gani, ya ga sai na mana tsaye da takobi, sai har kai ma, sai wuce ya tafi. Kun ga me yake gwadawa? Haƙuri da usulubi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk da haka ba zai hana a majalisi a samu akwai wanda yake da sanyi, don an zo ɓangaren sanyi sai a sa shi ya aiki a gurin. Ko ana samu haka aiko? Akwai wanda zafi ne, an zo ɓangaren da ake so a yi zafi sai a sa shi a gurin. Duk a majalisin manzo Allah ya tara wannan. In zafi ne sai ka samu Ali da Umar. Haka Allah ya lice su, baka suka canza musu ba, baka suka ce ba su da usulubi ba. Su usulubin su kenan, su usulubin su kenan. Akwai sai na Bakar, shi sanyi yake da shi. Lokacin da aka je aka kama fursunonin Yaƙin Badar suna ɗaɗɗaure. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, ya Rasulullah, wayannan ƴan uwanmu ne fa, kawai su fashi kansu. Sai manzo Allah ya ji na Sayyidina Abubakar, sai ya ji na Sayyidina Umar, sai ya ce, ya Umar, me zaka ce? Ya ce, ya Rasulullah, a ba ma kowa dan uwansa ya yanka da hannunsa, musan ba mu da alaka da kafirai. Kaga kowa da ɗabi'ansa, amma dai ba a son zafi yayi yawa ne, ba a son zafi, a yi zafi a wajen da bai kamata a yi zafi ba. Mutum ya zo ya aikata abin da bai dace ba, ba mamaki bai sani ba ne. Ana ta buga mana misali wajen da muka yi na alola, wanda ruwan alola zai wuce. Mun yi kamar so kawai ne na bayan gida, wani shi bai sani ba, ba ke wake ba, ko sai ya kwabe wanda zai kashi a gurin. Kaga shi wannan baya buƙata a masa tsawa, baya buƙatar a gaya masa wani mummunan magana, ya kamata a fahimtar da shi nan fa an yi ne saboda ruwan alola ya wuce, ga bayan gida can. Amma wanda ya sani ya zo ya yi ba, shi kuma sai a masa zafi. Allah ya samu dace. Don haka irin wannan salo ɗin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da salon tausayawa mutane da jin kan mutane, sai sa manzon Allah dabba ma manzon Allah bai taɓa zagi sa ba balle dan adam. Manzon Allah baya aibata mutane, Allah ya yabe shi. Allah ce wa innaka la'ala khulqin azim. Kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ɗabi'u mai kyau. Na'am. Wannan hadisi Imam Tirmizi ya fitar da wannan hadisi, ya ce hadisi ne mai kyau, amma hadisin bai inganta ba. Akhrajahu Tirmizi, Imam Tirmizi ya fitar da hadisin a lamba hadisi na 2506. Babban malamin hadisi a shi Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne mai rauni, ka duba Silsilatu Da'ifa lamban hadisi na 6245. Malai ce wa fil babi hadisi Abi Hurairah as-sabiq. A babin akwai hadisin Abu Hurairah wanda ya gabata fi babil tajassus. Babin da malai ya karanta da mu, an hana ka rinka binciken kwakwan ma dan uwanka, binciken sharri ba a buƙata. Babu wanda mun karanta a babubuka na bai ko? E, ka ga mutum a wani yanayi ne, ka ba shi uzuri. Ka gan shi Ustaz ne, sai ka gan shi ya ɗauki wata mai ƙonannen gashi a motarsa ko a bayan mashin ɗinsa. To yanzu kar ka aibata shi, kar ka ce, ha, malaman nan kenan su ma yau suna black market. A ba shi uzuri. Ka tambaye ka, ai wani da ya wuce akan mashin ba wani, ka ce ba mamaki wata ta musulunta ne zai je kai ta gida ba ta hijabi. Amma ka zama kai ka sa ido mutane su aikata ba daidai ba, wallahi sai Allah ya jarabce ka, kai ma kai tuntube. Ko da ka tabbatar da yana aikata ba daidai ba, in da ka yi masa wa'azi, yi masa wa'azi. Eh, in ba za ka yi masa wa'azi ba, to yi masa addu'a. In ba za ka yi masa addu'a ba, ja bakinka kai shiru. In ka aibata shi, wallahi ba ni ko Allah ba, sai Allah ya jarabce ka. Allah shi kare mu. Malai ce a wannan hadisin da manzo Allah ce kullu muslimin alal muslimi haramu damu ko? Hadisin kenan ko? Manzo Allah ya ce musulmi ga dan uwansa musulmi haramun ne zubar da jinin shi. Haramun ne ka zubar da jinin dan uwanka musulmi. In ka kashe mutum, ranar tashin alkiyama dai ci kuma wuyan kan ji manzon Allah. Sai ya kai ka gaban Allah ce ya Allah ka tambaye shi me na mushi ya kashe ni. Kai wa'inda suka kashe ƴaƴansu ba a jahiliya, ranar tashin alkiyama Allah zai tambaye su ko ƴaƴan da su tambaye su, wa izal maqulatu ko su'ila bi ayi dhanbin qutilat. Akwai wani sahabi ya ce duk lokacin da ya karanta wani aya sai abokinsa yake cewa sai ya ga wannan sahabin yayi kuka. A jahiliya suna bin ƴaƴansu mata saboda ba su son su ɗauki ɗawainiyarsu a lokacin da aure zo, ko ba su da za su ɗauki ɗawainiyarsu, saboda tsoron wannan abin kunya ɗin sai je su binne ƴaƴan. Shi wannan sabin kafin ya musulunta ya je da ƴaƴansa daji, ya je da ƴarsa daji, ta ɗan fara girma, ya tona rami, ya tona rami, ya tona rami. Da ramin ya zurfi har ma ƙasan yana taɓa gemunsa tana kaɗe masa, ce babarin kaɗe maka. Kawai sai ya jefa wani abinsa a cikin ramin, sai ya ce ta ɗauko masa.
Tana shiga ya rinka mayar mata da ƙasa, tana ba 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 ba, shiru. Ya ce duk lokacin da ya tuna wannan sai je yana zubar da hawaye, sai je yana zubar da hawaye, saboda mai ya aikata abin da ba daidai ba ne. Duk da kafin musulunci ne, al'islam kuma ta jibo man qabla. Musulunci yana yafe wa mutum abin da ya aikata kafin musulunci. Mutum na shiga musulunci, duk laifin da ya yi Allah ya yafe mishi, amma duk da haka in yi tuna yana yin kuka. Amma mu yau a musulunci ne yau kuma, a gurin musulmanmu na yau kuma, da aka fi mutum da aka kawai da ya ce da ya family fulani, wai shi ya gaji da aihuwa, wai shi ya gaji da aihuwa, shi ya gaji da Allah ya ba shi arziki, wai saboda yana gaba da iya ɗaukan ɗawainiyansu ba. Amma ya manta cewa waye mai ɗaukar ɗawainiya? Allah. Manzo Allah ce ina da ku dogara da Allah mutukan dogara, Allah zai ciyar da ku kamar yadda yake ciyar da tsuntsuwa ta gadu himasan wa taruhu bidanan. Za ta waye gari kundin ta ba komai, amma kafin yammaci ta zo a cike. Ba wai ana ce baka da sana'a gaje kai aure ba ne, a'a. Ba wai ana ce kana da matanka ɗaya da ƙyar kake ɗaukar ɗawainiyanta, an baka zakan 100,000 a ji ana buɗa ka zo ka sake cikin wani damuwa ba, ba haka ake nufi ba. E, kana da halin mata ɗaya ne za ka tsaya da ita, wani ma bai da halin mata ɗaya, ci gaba da kwana a shago. Amma ka yi aure, to yanzu abin da ake buƙata aure, me ya amfanin aure? A samu aihuwa ko? A samu ‘ya'ya na gari. A yanzu kai ka ce ‘ya'ya takwas sun ishe ka, ko ‘ya'ya bakwai, ko ‘ya'ya biyar. Wani shi kuma yana neman Allah bai bashi ba. Allah bai ce ya habu liman ya sha'u inatha wa ya habu liman ya sha'u zukur aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa wa yaj'alu liman yasha'u aqima. Allah yana zaɓen wanda ya ga dama bashi ‘ya'ya mata, wani ya bashi ‘ya'ya maza, wani ya haɗa masa maza da mata, wani kuma ya bar shi baya aihuwa, baya aihuwa. To amma kai ka ce kana son kai family planning, inda ana family planning da wancan shekarun da aka da wancan mai malfan, amsa shi ne a'a. To amma kuma matsalar shi ne wayo muke wa matan, sai ka ce matanka da zai ta family planning, mai yiwuwan kai ya kamata a yi maka allura, ita in ta gaji da zama da kai tana buƙatar aihuwa sai da je wajen wani. Amma da ga mafiya yawa muna irin wannan wayo mata, kuma kuskure ne. Ka yadda cewa baka da wani ƙarfi, baka da dabara sai ga Allah. Ba ƙarfinka ba ne, ba dabaranka ba ne yake ciyar da kai, sai abin da Allah ya kaddara maka. Akwai wanda ma gwabro ne sai ya zo ya tambayi mai mata kuɗin breakfast, ko ba a samu? Daga kar mu yi tunani irin na wanda ba namu ba, domin wannan tunanin ba namu ba ne, a'a, na wasunmu ne. Sai hadisin manzo Allah tsaya mici Allah tabbata gare shi ce wa irduhu, haramun ne kuma ya ci mutuncin dan uwansa, haramun ne ci mutuncin dan uwansa. Dole ne a matsayin musulmi dan uwanka ka kiyaye masa mutuncinsa. In da ka yi magana da zai zubar masa da mutunci, ka iya bakin ƙoƙari ka nisanci wannan magana. In da ka yi wani aikin da zai zubar masa da mutunci, ka iya bakin ƙoƙari ka nisanci wannan aikin. Shine ka zama musulmi na garin. Manzo Allah ce al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na gari shine wanda ƴan uwansa musulmi suka kuɓuta daga hannunsa da harshensa, ba zai doke su ba, ba zai faɗa musu mummunan magana ba. Amma mu duba mu ga a yau abun takaici, waɗanda suke kashe-kashen mutane ɗin mafiya yawan su daga musulmi ne. Kidnappers ne, bandit ne, robbery ne, daga mafiya yawa musulmi ne. Ina musulunci yake? Sun manta akwai ranar da Allah zai ajiye su a gabansa ya tambaye su. Sun manta da wannan ranar? Ita ba duniyar nan ba komai ba ne mu. Wani mai kima ya ce walau isha alfan summa alfaini walau budda yawman tasiru ila kabari. Inda zaka shekara 1000 a ƙara maka 2000, akwai ranar da dole a ganka a kai ka kabari. Manzo Allah ya ce alƙiyama yana da matsayi guda bakwai.
Mafi karanci a cikin wahalan karɓar rayuwa. Yau a ce ga ranar da za ka bar duniya, a je a sa ka a kabari, ka yi zaman da babu wani wanda ya san yawan zaman sai Allah. Sannan a ce akwai wani ran da a tada kai ba riga, kaciyanka da aka yi maka ya zama loɓa, babu takalmi, babu komai. Manzo Allah ce da a tada mutane marasa tubabi, marasa kaciya, marasa takalma, kowa haka zai kama hanya ya tafi filin alkiyama. Allah ce wa qihum fa innahum mas'ulun. Ai da su da tambaye su yanzu. Yanzu a matsayinka na kidnapper baka tsoron wannan rana? A matsayinka na bandit baka tsoron wannan ranan? A matsayinka na mai aikata ta'addanci baka tsoron wannan ranan? Wannan ranan fa uwa ma ɗa dai gudu mata. Yawma yafirul mar'u min akhihi wa ummihi wa banihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Allah subhanahu wa ta'ala ce li kulli imri'in yawma izin me sha'anu yughnihi. Kowane mutum a wannan rana yana damuwan kanshi. Don haka duk wani mai aikata mummunan aiki ya tuba ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, kar ya ji tsoron kowa sai Allah, kar ya ji tsoron sojoji, kar ya ji tsoron 'yan sanda, kar ya ji tsoron kowa, ya ji tsoron Allah. Akwai ranar da zai tsaya ba kowa daga shi sai Allah, Allah zai tambaye shi. Malaci alhadis har zuwa ƙarshen hadisi. Sai babi na 275, babu cin sukan dangantaka haramun ne. Ba a buƙatar ka soki dangantaka wani kace an ce maka ni kaza ne, original ba ne. Kuma da dama yana faruwa a arewacin Najeriya, daga mutum da ya zo neman aure a cewa wannan tubabben. To sahabbai ba tuba suka yi ba, mafiya yawan su tuba suka yi. Ba ya tuba ba, ba mutumin kirki ba ne, ya zo neman aure, auren masa. Manzo Allah ce iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. In mutum ya zo neman yarku kuka yadda da addininsa da ɗabi'ansa, shikenan. Ba sai yare na ba, ba sai garin mu ɗaya ba, ba sai ɓangaren mu ɗaya ba, musulmi ne mai ɗabi'a mai kyau, ba ni'ima. To amma kamar yadda na faɗi wancan satin, daga wani ma in ya rasu a wani gari ko a waje ne, sai an ɗauko gawan shi an kai shi garin su, bai yadda abin ne shi a wani gari ba. Eh, shi ya fi yadda cewa ya fi gamsuwa in ya mutu a ji abin ne shi a garinsu. Wannan kuskure ne. Ƙabilancin ma ya kai mu har gari, ƙabilancin ma har da gawa. Nan ba ƙaramin kuskure ba ne. Abinda wannan babi dai karantar da mu ce. Malai ce qala Allah ta'ala, Allah madaukake ya ce wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu. Duk wa'inda suke cutar da muminai maza da muminai mata ba tare da sun aikata komai ba, Allah ta fagari ta mulubu mutanen wa ithmun mubina. Hakika sun kirkiro maganganu na ƙarya kuma sun ɗora laifi mafi girma a kansu. Ka kirkiro magana ka ce wane ne ya faɗa, alhali bai faɗa ba, ƙarya kake mushi. Wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Sai hadisi na farko a cikin babin shine hadisi na 1578. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an, an karɓo hadisi da gurin Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakrin, Allah shi ƙara masa yadda, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya aminci Allah tabbata a gare shi ya ce ithnani fin nasi kuma bihim kufrun. Manzo Allah ce abubuwa guda biyu a cikin mutane butulcewa ne mu ni'iman da Allah ya yi mutane na musulunci. Wa'annan abubuwa guda biyu manzo Allah ya ce at-ta'an bin nasb, shine sukan dangantaka, wan niyahatu alal mayyit, sannan kuma ihu idan aka yi mutum rasuwa, ce ya mutu ya lalace, babban katanga ya faɗi, gida ya ruguje. Wannan butulcewa ne mu ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala musu ne imani. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. Duk wa'annan hadisai Ko wannan hadisi yana karantar da mu ne haramcin sukan dangantaka. Malam Salihu Sami ya ce a sharh hadani babani ذكرهما المؤلف رحمه الله في كتابه رياض الصالحين. Wayannan babubuka guda biyu wanda mawallafin littafi, Allah shi masa rahama, ya bade a cikin littafin sa Riyadus Salihin, al-awwal fi shamatati wa thani fi dabi fi ta'ani bin nasb. Babubuka guda biyu, na farko shine haramci ko hani game da aibata mutum musulmi da laifin da yake aikatawa. Sannan na biyu, sukan dangantaka. Malaci amma shamatati fahiya at-ta'iru bi-dhanbi aw bil amal aw hadisatin taqala al-insan aw ma ashba zalik. Malaci aibata mutum da laifi, kamar yadda muka faɗi a satin da ya gabata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ba da labarin wani mutum ya zo ya samu abokinsa yana aikata wani laifi. Sai ce, wani ka bar laifin da ka bar aikata laifin ne? Ce, insha Allah zan bari. Ya sake da ya same shi, ya ce, wane ka bar aikata laifin? Ya ce, in Allah da zan bari. Sai ya sake da ya same shi, ya ce, wane ba na ce ba ka bar aikata laifin nan ba? Ya ce, insha Allah zan bari. Sai ya ce, Allah ba zai gafarta maka. Yana ganin shi mutumin kirki ne. Sai da suka mutu, sai Allah subhanahu wataala ya tara su a gaban shi. Manzo Allah ne yake ba da labarin sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce, ina me shiga tsakanin bawa da mahaliccinsa cewa Allah ba zai gafarta ma wani ba? Sai Allah ya ce, na gafarta masa, kai na ɓata aikin ka, je ka wuta, shi kuma ya je aljanna. Kaga don hadisi suna karantar da mu ne, in kaga mutum yana aikata laifi ba kada ka kuskura ka aiba, in ka masa wa'azi, ka masa wa'azi ya ki ji, kar ka masa mummunan magana, aka roƙa masa Allah ya shirye shi. In ba za ka roƙa masa Allah ya shirye shi ba, ci gaba da wa'azin. Shirya ba na hannunka ba ne, na hannun Allah ne. Allah ma ya faɗa wa manzo Allah, innaka la tahdi man ahbabta. Kai ba za ka shirya da wanda kake so ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya, akwai wanda a garin Makka da Madina ba su musulunta ba. Ko manzo Allah ya bi kowa ya kiman wa'azi, amma manzon Allah yana gani akwai wanda sun mutu ba a musulmi ba. Ga Abu Jahal, sun mutu ba a musulmi ba. In son manzon Allah ne dukkan su musulunta, saboda shi manzon Allah an aiko shi ne rahama wa mutanen duniya gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ce ba mu aiko ka ba sai dai rahama wa mutanen duniya baki ɗaya. Sannan kuma a keɓance rahama ne wa masu imani, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Amma duk da wannan tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yanda iya shiryan na hannun Allah ne. Ya ma yi wa'azin, an fasa masa goshi. Mala'ika Jibrilu ya zo da mala'ikun duwatsu guda biyu. Manzon Allah ya fito ɗa'iba yana musu wa'azi. Wata da watanni ba wanda ya musulunta. Manzo Allah ya kama hanya dai dawo Makka. Sai suka haɗa baki da miyagun gari, miyagun yara na gari, miyagun matasa. Manzo Allah ya je tsakiyar daji da shi da yaron shi Zaid bin Haris. Kawai suka kewaye manzon Allah da jifa, jifa. Manzon Allah yana kare jifan, yaronsa na kare masa jifan, har suka fasa manzon Allah goshi. Jini yana gudana tun daga goshin manzon Allah har kafaɗan manzon Allah har cikin takalmin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya koma gindin wani bishiya. Manzon Allah yana zaune yana ta share jinin, yana ta share jinin, sai mala'ika Jibril ya zo da mala'ikan dutse, mala'iku guda biyu. Ya sallama wa manzon Allah ya ce, Allah ne ya aiko ni wajenka cewa wa'innan mala'iku ba su taɓa saukowa duniya ba sai yau. Allah ya halicce su, ya ba su tasarrufin juya dutse guda dutse duk yadda suka ga dama, wannan mala'iku guda biyu. Dama mutanen garin suna tsakanin dutse na da dutse. Sai mala'ika Jibril ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce in tambaye ka an kai da su nike mutanen nan gaba ɗaya.
Manzo Allah ya ce ina fatan Allah ya sanya a cikin tsutsonsu a samu da su bauta ma Allah shi kaɗai. Manzo Allah ya gwada cewa me bayi son a halakar da su. Yanzu a ɗayi ba wanda ba musulmi ba, duk musulmai ne. Inda ni ne ko kai a yau ba, a ce sun cancanta a gama da su. To a fagen da a waƙa ake buƙatar haƙuri, haƙuri. In an yi wa manzon Allah ya yi haƙuri don mutane su shiryu, to ina gani ina ga kai. Ka zo kana aibata mutum don ya yi laifi, ka aibata shi. Ka taɓa jin manzon Allah ya aibata Abu Jahal? A'a, sai dai idan shi Abu Jahal ɗin ne ya yi wa manzon Allah, Allah subhanahu wataala ya ɗauki ɗawainiyan kare manzon Allah ɗin. Eh, ya ce duk ran da manzon Allah yake sallah dai zo ya taka kan manzon Allah. Manzon Allah bai ce masa baka isa ba. Abinda manzon Allah ya faɗa ce duk ran da ya zo ya taka kaina da ku ga mala'iku sun kama shi. Ko shi kenan ranar manzon Allah yana sallah, sai Abu Jahal aka ja ka faɗa masa ga manzon Allah yana sallah, zo ka taka kansa. Su kuma suna son su ga mala'ika. Sai ya zo kamar da ya shigo sai ya koma, kamar da ya shigo sai ya koma. Ce ba da turo masa mala'iku ba, to ni ma na da ‘yan kwalba na turo su. Sai Allah ya ce me bale da unnadiya, ka ce ya kira ‘yan kulob ɗinsa, sanar da umme zabaniya. Allah ce mu da mu kira zabaniyawa. Kai kawai ko sunan ka sani, ai ka san ba zaman lafiya. To haka shi manzon Allah yake, in an taɓa manzon Allah, Allah ne yake kare shi. Ga Abu Lahab babba ne ga manzon Allah, amma yana daga cikin wanda suke cutar da manzon Allah. Allah ya saukar da sura musamman yana raye, sura Allah ce tabbat yada abi lahabi wa tabba. Allah ce ma agana anhu maluhu wa ma kasab. Allah ce sayasla naran zata lahabi wa imra'atuhu hammalatal hadabi fi jidiha hablum min Masad. To haka ake buƙata masu wazi suka zance masu haƙuri. Sai mala ya ce wa yashbiha al insanu wa bayyana wa yuzhiraha wa hadha muharramun li'annahu yunafi qaulillahi ta'ala. Ita sai ya aibata shi, yana aikata laifi ya aibata shi, ya walakanta shi. Mala ya ce yana kore abin da Allah ya faɗi, innamal mu'minuna ikhwa, a cikin suratul Hujurat. Allah ce mu'minai ƴan uwan juna ne. Fa inna aku la yuhibbu an yusira shamatati fi ahihi. Idan haka dai kuwa ka tabbatar da ka yadda, to ai bai kamata ka bayyana aibata dan uwanka har wani ya iya gane cewa ka aibata shi ba. Sai sa ba buƙatar masu wa'azi sai ka kama suna. A'a, aiki ka ce abu kaza haramun ne, mai aikata ji tsoron Allah ya bari. Amma an ka kama suna, wannan ba wa'azi kake ba, neman rigima kake yi. Sai dai bari hana mutum ya rubuta littafi ya yi kuskure, ka fito ka bari kuskuren shi domin al'umma su gane wannan kuma ba aibatawa ba ne. Ya rubuta littafi ne don a karanta, an karanta kuma an ga kuskure, kuma dole a faɗa wa mutane kuskure. Allah ya sa mu dace. Akwai lokaci? Ƙarfe nawa ne yanzu? 34. Na sai babi na gaba, babi na 286, babin nayu anil gishi wal khida, babin da zai malam zai karantar da muhani game da algus da kuma ha'inci ko yaudara. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wallazina yu'zuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa ithman mubina. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa'inda suke cutar da mumine maza da mumine mata ba tare da sun aikata komai ba, hakika sun ɗauki laifi mai yawa da mummunan sakamako wanda yake a fili. Sai hadisi na farko a cikin babin, wanda shine hadisi na 1579. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an karɓo hadisi da gurin Abdurrahman bin Sakrin Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi Muhammadu sai aminci Allah tabbata gare shi ya ce, man hamala alaina silah falaysa minna. Duk wanda ya daga takwabi a kanmu ya yaƙi dan uwansa musulmi, manzo Allah ce bai tare da mu. Bi ma'ana bai tare da yan uwansa musulmi. Abin da yake faruwa a arewacin mu na Najeriya, mutum ya sa mutane a gaba, ƴan uwansa musulmi da kai su daji. To manzo Allah ya ce baka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A matsayinka na wanda ake kiransa da sunan musulmi, a matsayinka na wanda kake sallah, to manzo Allah ya ce baka tare da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man gashana falaysa minna. Duk wanda ya mana algus ko yau dare mu, shi ma ba tare da mu. Wannan mu duba muga kalan algus yana nan a kasuwanninmu da yawa, da yawa, da yawa. Wani bawan Allah je sayan citta, da ya siya buhun citta din ma sai da ya ƙara naira 5,000 ya ba wa mutum, ya ce gashi da tijo. Aka ɗauko masa buhun citta aka kawo masa, amma da ya je gida yana zazzage buhun citta sai ya ga sama citta, tsakiya busasshen yalo, busasshen abin, busasshen ɓawon dankali. Irin wannan ha'inci ya bi kasuwanninmu da yawa. Har kaza ba da kake ganta akwai ha'incin da ake mata, da a yayyafa mata ruwa in ta buga buga bikinta, kai ka zo ka sai ta kana ganin kan babban kaza kaza, kana zuwa ya ganta hula hule. Eh, da ga dabba ne da ka ganta tana tsalle kamar mai lafiya, an ba ta wasu ƙwayoyi ne, ƙwayoyi suna barin aiki, ka sai da ka zai ka ganta kwashar sai majina sai yawu sai yankawa. Dole in ka siya ta naira 100,000 ne, in ka yanka ka kira mahauci ka ce masa ina son ka zo ka sai wannan dabba ɗin, kamar ka ce yanka, kana yanka wace maka 15,000. Ko ba yin haka? To manzo Allah ya ce duk wanda yake wannan to baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ran tashi alƙiyama baka tare da manzon Allah, ai ka san kana cikin mummunan yanayi. Larabawa ma ba suna irin wannan ha'incin. A zamanin manzo Allah mutum zai kai dabbansa kasuwa, sai ya ɗaure bakin hantsan, sai ya bata wani gadali. In ta ci wannan gadalin ko ta sha a cikin ruwa, washe gari safe sai ya ganta ga nononta a cike. Sai ka yi tunanin ai ta aihu ne ko kuma tana da ciki ne. Ko kana zuwa kana sayan ta kana munnan kaman ka siya dabba mai ciki, kana zuwa gida kwana biyu sai ka ga ina babu ciki. Eh, a zamanin manzo Allah ba ana wannan hayincin ba. A zamanin mu kuma ana hayincin ma da yafi wannan. Goro, goro da kuka san shi nan, goro. Sabon goro za a dafa algarara, an dafa algarara, ruwan algarara in aka zuba goro sababbi a cikin wani baranda haka, sai a watsa musu wannan ruwan algarara din, sai kaga sun yi baki, sai a sai da su a matsayin daushe. In ka zo ka buɗe suka ji warin hayaki. Ha'inci kala kala. Wai dai mutane dole sai sun je wuta. Wai mutane dole ba sai sun je wuta. Dole sai sun je wuta. Akwai wani bawan Allah satin da ya gabata yake faɗa mai ce mota ya saya, amma ba shi an ce ya zaga, ya ji ya zaga cikin gari, ya ga ba komai, yana zuwa Akwanga ko sai mura ta fara hayaki. Eh, sai mura ta fara hayaki. Saboda an ɗan yi mana kuskure ma, ɗan mana kuskure ma, in dai ɗan yawo ne na ɗan kilomita kaza, shikenan ba wani damuwa, amma tana zuwa wani hawa za ta yi hayaki. Wai fa wannan al'umman manzon Allah ne ba suke wannan. Al'umman annabi suke wannan. Al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suke wannan. Kai ka ce mutanen sabi da dukiya lahira. To manzon Allah ce duk wanda ya aikata wannan ba tare da manzon Allah.
Wa fi riwayatin lahu, a wani riwaya nasa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marra ala subrati ta'amin. Manzon Allah ya shiga kasuwa, sai ga wani taro na abinci, an tara abinci da yawa. Fadakala yadahu fiha, sai manzon Allah ya mula hannunsa a ciki. Fanalat asabihu balalan, sai hannun manzon Allah ya fito yana tafshi na ruwa. Faƙala, sai manzo Allah ce, ma haza ya sahibu ta'am, ya kai mai wannan abinci, me haka? Ƙala, sai mutum ya ce, asabu sama, ruwa ne ya bige shi ya Rasulullah. Sai ƙala, sai manzo Allah ce, afala ja'altu fawqa dam, me yasa wanda ruwan ya je ya, me yasa wanda ruwan ya jika shi ba za ka sa shi a saman abinci, duk wanda ya zo ya ga ya jika ba? Hatta ya nas, har mutane su gani. Amma ya sa wanda ya jikan ne ba a ƙasa, bushashe na nan na sama. A zamanin fa da manzo Allah kira ana wannan aikin, to ina mu a yau? Ina mu a yau? Sana'o'i daban-daban akwai ha'inci daban-daban. In masu nama ne, su ma akwai ha'incinsu, suna da drum ɗinsu na ruwa da su rinka sa nama a ciki. In ta ɗauki wani lokaci sai a ɗauko nama ana buga shi akan tebur, ana buga shi ya kumbura. In an zo an yayyanka maka manya-manyan nama, in ka je gida aka tafasa sai ka ga ya zama ɗan cikurkur. Eh, shiga kasuwannin mu ka gani, ba sana'an da ba ha'inci, ba sana'an da ba ha'inci, sai dai wanda Allah ya kiyaye, kuma ‘yan kaɗan ne daga cikin al'umma. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu sa akwai ranar da Allah subhanahu wataala ba zai tambaye mu. Har matan nan da kuke gani ma sana'a gushi ba, wallahi su ma suna ha'inci. Ha'inci, ɓaran hannu ya fi daraja. To sai a je a yi ɓaran inji a hada da ɓaran hannu. Ɓaran hannun ya ɗan fi yawa, ɓaran injin bai da yawa. Me sai yana zuwa yana gani ɓaran hannu ne sai ya siya da daraja. Kuma a rabi ɓaran inji ne. Kai ka ce al'umma na dace da kuɗin nan? Kai ka ce al'umma yana suka zance kowa ya zama ha'i ne, sai dai wanda Allah ya kiyaye. Sai hadisi na biyu a cikin babin, wa anhu anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sai mici Allah tabbata gare shi ce, la tanajashu, kar ku riƙa yin algus ba. Wa Ibn Umar radiyallahu ta'ala an karbo hadisi daga gurin Abdullahi dan Umar, Allah shi kara masa yadda, ya ce naha annin annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam naha anin najash, manzo Allah ya hana yin algus. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun haɗa kan inganci hadisin. Sai hadisi na huɗu, wa anhu qal ذكر رجل للرسول صلى الله عليه وسلم أنه يخطئ في البيوع، فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: من بعت فقل لا خلابة. متفق عليه. An karɓo wani hadisi da gurin Abdullahi dan Umar, ya ce wani mutum ya kasance zamanin manzon Allah shi ana cutansa a in ya kawo abu da ya sayar. Sai manzon Allah ya ce masa, duk lokacin da zaka sayar da abu ko da ka saya, to ka ce ba babu yaudara, babu yaudara, babu algus. Bi ma'ana idan yi masa algus kenan yanzu in ya je gida ya ga an yi masa algus, to yanzu dai dawo ya mayar mushi. Wannan shi da ƙa'ida musulunci. Ka sai abu mai kyau, ka je sayan yadi ne da rana, ko ai masu yadi suna irin wannan da rana, sai ga shagon masu yadi akwai wani kalan gulob, ko ina tsaman kuna lura da haka ko? Akwai wani gulob ɗin da suke amfani da shi, in ka zo ka ɗauki shadda sai ka ga kalansa mai kyau, shadda ne mai kyau, kana zuwa gida sai ka ga ina ba mai kyau ba ne, saboda shi ya san makircin da yake yi. Eh, to in ka samu haka shari'a ya yi da maka mayar masa ya ba kuɗinka. Na sannan ka zo sai ka ce masa, ni ba baran yadda ba, kar ba ka cuce ni ba, in abun nan mara kyau ne ka faɗa mun. Sai ka saya ka je ka samu sabana ka, sai ka mayar masa ya ba kuɗinka. Sannan akwai gwamnatin musulunci kuma ta yi masa hukuncin cutar da al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai hadisi na ƙarshe ko? Hadisi na biyar, wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: man habbaba zawjata imri'in aw mamlukan falaysa minna. Manzo Allah tsami ci Allah tabbata gare shi ce duk wanda ya bata tsakanin mace da mijinta ko kuma wani bawa da mai gidansa, yayi wani abin da ya bata tsakaninsu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce falaysa minna, bai tare da mu. Kun ga duk abin da aka hana, yaudara ko algus, shine abin da wannan babu yake karantar da mu. Wannan hadisi Abu Dawud ya rawaito hadisin, hadisi ne ingantacce. Sai Ashan Muhammad Nasiruddin Albani ya kawo cikin littafin Silsilatul Hadisi Sahiha a lamba hadisi na 5170. Insha Allah anan dan tsaya. Abinda na faɗa ne daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya shi ya fi mana. اللهم اعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة القرآن. اللهم من أرادنا بشر فرد الشر عليه. اللهم من أرادنا بكيد فكره يا رب العالمين، يا جبار يا قهار يا ذا الجلال والإكرام. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة.